Ya ku yan uwa musulmi, duk wani ɗan adam yana mafarkin samun ci gaba a rayuwarsa, amma akwai abubuwa guda uku da suke hana mutum samun ci gaba. Don bai guje musu ba, zai kasance a cikin talauci, damuwa da kuma durƙushewa a rayuwa. Zan bayyana muku waɗannan ababe guda uku, saboda haka ku aje hankalinku ku saurara. Assalamu alaikum. Ɗan uwanku Sefa SYS ne ma yau na zo da wannan bidiyo don taimakon. Saboda haka ku aje hankalinku ku saurara. Abu na ɗaya shine zunubi. Ya ku ‘yan uwa, zunubi shine babban abin da ke hana mutum ci gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, banda zunubai, da bawa ya samu abin da yake nema a cikin sauƙi. Idan mutum yana aikata saɓo kamar zina, shaye-shaye, karɓar haram ko cutar da mutane, hakan zai hana zuwan arziki gare shi, zai hana albarka ta tabbata gare shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai buɗa masa hanyar fita daga kowace matsala, kuma ya azurta shi ta inda bai zata ba. Suratul Talaq aya ta 3. Don haka, idan kana so ka ci gaba a rayuwarka, ka tsarkake zuciyarka daga zunubi, ka rungumi istighfari da tuba. Abu na biyu, kasala da wasa. Abu na biyu da kake hana ɗan adam ci gaba shine kasala. Kasala tana sa mutum ya ƙi yin aiki, ya ƙi neman ilimi, ya ƙi tashi daga bacci lokacin da ake buƙatar tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan cewa a cikin addu'arsa, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal. Ya Allah, ina neman tsari daga rashin iya aiki da kasala. Idan mutum yana wasa da lokaci, yana ta bacci, yana ta bin shashanci, to ba zai taɓa samun ci gaba ba. Allah ya halicci dare don hutawa, ya halicci rana don neman arziki, amma muna juya shi da kanmu. Muna bacci da rana, muna wasa da dare. Haka muke ta ɓata rayuwarmu. Duniya ba ta bawa wanda yake zaune, sai mai ƙoƙari. Abu na uku, rashin tsoron Allah da dogaro da mutane. Wani mutum zai ce, idan ba wani ya taimake ni ba, ba zan yi nasara ba. Shi kuwa Allah ya ce, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya isa gare shi. Suratul Talaq aya ta 3. Idan mutum ya manta Allah, ya yi rayuwa na dogaro da mutane, to zai rayu cikin ƙasƙanci. Amma idan mutum ya tsoraci Allah, ya dogara gare shi, zai buɗa masa ta ko'ina. Abin da ya kamata ka sani shine, tsoron Allah yana kawo albarka, yana kawo kariya, yana sa mutane su girmama ka. A nan wannan bidiyo namu ya zo ƙarshe, sai wata 'yar ƙarfafawa da zan baku. Ya ku ‘yan uwa musulmi, idan muna so mu ci gaba a rayuwarmu, sai mun guji abubuwa guda uku: zunubi da saɓawa Allah, kasala da ɓata lokaci, rashin tsoron Allah da dogaro da mutane maimakon dogaro ga Allah. Wallahi duk wanda ya gyara waɗannan zai ga rayuwarsa ta canza, kuma Allah zai bashi fiye da yadda yake tsammani. Allah ya sa mu kasance cikin masu samun ci gaba a duniya da lahira.